Madalla. Yanzu kuma ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da filin amsoshin takardunku.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a filin amsoshin takardunku na wannan makon.
Dodo sanin asirin waƙa, mawaƙin da ke iya komi waƙa. Waƙa noman Shata, waƙa aikin Shata, waƙa fataucin Shata, za ki kowa ganka waƙa ya gani. To ba ji mai tambura na Bilkin Sambo.
Yau filin namu zai kiɗansa ne rawarsa akan tambayar da muka samu daga Yusuf Shehu Ruma, Katsinar Najeriya, wanda yake so a bashi takaitaccen tarihin shahararren mawaƙin nan na Hausa, wato marigayi Dr. Mamman Shata. To na miƙa wannan tambaya ga Malam Ibrahim Sheme, wani marubuci wanda ya kwashe tsawon shekaru 16 yana tattara bayanai akan tarihin marigayin. A ƙarshe kuma ya rubuta littafi mai suna Shata Ikon Allah tare da haɗin gwiwar wasu marubuta.
Alhaji Mamman Shata dai an haife shi ne a cikin garin Musawa wadda take a jihar Katsina a yau. Kuma an haife shi ne a wajajen shekara ta 1923. To da ya ɗan girma a nan cikin Musawa dai ya karatun allo har ya kai ga yana yan tallace-tallace haka, ya yi tallar alewa, ya yi tallar goro. To kuma a daidai wannan lokaci akwai wani yayi da aka yi na wasanni haka na matasa, samari da 'yan mata sukan yi wasanni, waƙoƙi a dandali, inda namiji zai zo ya waƙa ya fita, mace ta zo ta yi ita ma ta fita. Waƙoƙi ne dai kaman wanda za a kira waƙoƙi na gaɗa. To daga nan ne Shata sai ya fice fa sauran matasa iya irin waɗannan waƙoƙin. Kuma inda ya ƙare musu zarra shi ne sai kuma ya fi su iya rawa, domin shi gwani ne sosai matuƙa wajen rawa. Duk da yake iyayensa sun yi ƙoƙarin su hana shi ya zama mawaƙi wanda za a riƙa biya, wato wanda zai zama maroƙi, saboda suna kallon roƙo kamar wata sana'a ce kaskantacciya. Amma duk da haka sai da Shata ya balle ya fara zuwa garuruwa haka nan. Tun daga lokacin nan Shata ya zama mawaƙi ko maroƙi, kuma ya dinga yin waƙoƙi waɗanda a yau za a iya cewa Shata babu wani mawaƙin Hausa mai amfani da kayan kiɗa wanda ya kai shi yin fice, ko ya kai shi yin yawan waƙoƙi, ko ya kai shi yin abubuwa da suka sa har aka karrama shi a wurare daban-daban. Kuma ya rasu ne ranar 18 ga watan Yuni na shekara ta 1999, wanda in ka auna za ka ga cewa shekarun shi.
Ko waƙoƙi nawa marigayi Dr. Mamman Shata ya rera a lokacin da yake raye?
Da wuya ne mutum farar ɗaya ce waƙoƙi kaza Shata ya yi a lokacin da yake raye. Akwai lokacin da Shata ya daɗe, kamar yadda na faɗa maka, ya daɗe yana waƙoƙi a karkararsu kafin ya tsallaka zuwa waɗansu garuruwan. To kuma waɗannan waƙoƙi yakan yi su ne ba a zama ake a ɗauke su a rediyo ba ko a rikoda ko a faifai. Irin waɗannan waƙoƙi ba su da iyaka su irin waɗannan da za a ce sun kai dubbai, saboda wani wurin biki za a ci, a nan wurin bikin ya yi wannan mutum waƙa, ya wancan, ya wancan, kuma inda ya wannan waƙa a nan yake barinta, ba kowace waƙa ba ce ya maimaita daga baya lokacin da aka fara ɗaukar waƙoƙi. Saboda kaga kenan aƙalla an samu shekaru masu yawan gaske kafin ma a fara ɗaukar sa, a fara ɗaukar waƙoƙinsa. Waƙoƙin da mutane suka fi sani a yau su ne tun ana ɗauka a faifan garmaho har aka zo ana ɗauka a rediyo da talabijin. Waɗannan su ne waɗanda mutane suka sani. Ko su ɗin da wuya a ce an san guda kaza ne, amma a lissafe akwai waɗanda suka ce waƙoƙin Shata sun kai 2000, 3000, 4000 da sauransu. Amma gaskiyar magana yadda ake faɗa ɗin, waɗanda aka ce dai gasu a rubuce ko gasu a faifai ba su kai dubban da ake magana ba.
To daga cikin waƙoƙin da marigayin ya yi, waɗanne ne suka fara fito da shi fili duniya ta san shi?
Na farko dai akwai waƙar Mamada ɗan Sambo, ubangidansa na farko. Kaga wannan waƙa ta yaɗu sosai, kuma an yi ta ne da amshin nan na haka nan ne Mamman ƙanin Idi wan Yalwa. Wanda wannan anshi Shata ya yi amfani da shi ya yi wa mutane masu yawan gaske waƙa. Kuma Daga baya akwai waƙoƙin da ya yi waɗanda zamansa a Kano ya sa waƙoƙin suka fantsama suka fito sosai. Su ne waƙoƙi kamar na su Kusoshin Birni Uwawu da waƙar Umar da Nan Duna na Gwandu da makamantansu. Can baya kuma na manta faɗa maka akwai waƙar Magaji Mai Ido da wani ɗan kamasho mazaunin garin Malumfashi.
Kato abokin kato magaji mai ido ɗaya.
Banda wannan akwai wani rukuni na wasu waƙoƙi wanda ake kira waƙoƙin asawara, waɗanda ya ɗauko tun daga garin su tun yana yaro ya zo ya yi su kuma aka ɗauke su a faifai, waɗanda su ma sun sa Shata ya ƙara yin fice, ya ƙara samun masoya, kamar waƙa nan ta 'Yan Maza Allah Fara Bamu. To ire-iren su waɗannan waƙoƙi suna daga cikin waƙoƙinsa na farko waɗanda suka jawo jama'a suka ƙara son Alhaji Mamman Shata.
Sautari za ka ga mawaƙi ya toge a wani rukuni ko kuma nau'in waƙa, kamar mawaƙan sarakunan gargajiya ko kuma mawaƙan sana'a da dai sauransu. To a wani gurbi za a sa shi marigayi Dr. Alhaji Mamman Shata?
Shi Shata a waƙa bai da wani gefe, wato wani wuri da zaka aje shi ka ce shi na shi a nan ya ƙware. Shata mawaƙi ne na ne kuma na aikin gona, ya yi wa dabbobi ma waƙa, ya yi wa ɓarayi waƙa, ya yi waƙar 'yan tauri, ya yi ta mafarauta, ya yi ta sojoji. Shata ya yi wa mata waƙa. Duk abin da ka taɓa Shata zai iya masa.
To me yakan sa Shata yawa mutum waƙa ko kuma yawa wani abu waƙa?
A taƙaice sha'awa kaɗai ce ke sa Shata yau abu waƙa ko ya mutum waƙa, ba wai don kuɗinka ba ko don wani abu da ka bashi. In ka nuna kana ƙaunar Shata sai ya maka waƙa ko da ka bashi ko kwabo ba. Bari in baka misali, akwai Alhaji Abubakar Uwawu wanda ake cewa Kusoshin Binni, wanda yake shi wannan bayan ma Shata ya masa waƙa bai bashi ko kwabo ba, Shatan ne ya fara biya masa ma kuɗi ya je aikin haji. Sannan kuma akwai Umar na nan Duna na Gwandu, kawai ƙauna ce saboda Shata yana mu'amala da mahaifinsa ya zo yi masa wannan waƙa ba tare da bashi kuɗi ba.
Ga zakaran gwajin dafi na Umaru jikan Audu Sadauki. Umaru dan Duna na Gwandu. Sai an ga hanya ta lalace, an duba daji ya yi dameji, kai za su tura Umarka ka dubo. Umaru dan Duna na Gwandu.
Hawa Mai Tuwo matan Lado ba kuɗi ta ba Shata ba, kawai yaran Shata ne idan sun je tashar mota tana sai da tuwo tana dan basu abinci suna ci. Shine ya ji labari ya yi mata wannan waƙa ba tare da ta bashi ko sisi ba. To ka kenan sha'awa ce. Idan kuma ka nuna baka ƙaunar Shata, to ko me zaka bashi ma ba zai maka waƙar ba, saboda ka nuna cewa ba shi kake so ba. Akwai mutanen da za su dinga bin shi musu waƙa ko su za su nuna masa kuɗi, waɗannan baya musu waƙa ko kaɗan.
To mata da 'ya'ya nawa marigayi Mamman Shata ya bari a duniya?
Shata ya ba mata guda uku a lokacin da ya rasu. A cikin ukun nan yanzu guda biyu suka rage, domin uwar gidansa Hajiya Furera ta rasu bayan rasuwarsa. Alhaji Mamman Shata dai a rayuwarsa 'ya'ya 23 ya haifa, amma yanzu ya zuwa yanzu guda shida ne suka rasu, kuma guda biyu sun rasu ne bayan rasuwarsa.
Kuma ya zuwa yanzu akwai wanda ya gaje shi a cikin 'ya'yan nasa?
Ba shakka akwai waɗanda ma suka gaje shi har mutum biyu. Na farko akwai babban ɗansa, wato Lawal Shata, wanda ake kira Magaji, wanda ya daɗe, yanzu za a iya cewa ma ya kai shekara kusan 20 yana waƙa. Bayan haka kuma akwai ɗan autan.
Shata ɗin, wato Sanusi Shata, wanda yake yanzu haka shi ya ɗan samu shekaru kamar 3 zuwa 4 haka shi ma yana waƙa.
A gaida Malam Ibrahim Sheme a filin amsoshin takardunku wanda Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya shirya kuma ya gabatar, kuma sai mu ce Allah ya ji kan Mamman Shata.